Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake kasancewa a wannan lokacin. So mutane suna ta magana akan wannan shi Axiom ɗin, na tabbata da yanzu kowa ya buɗe. So ga wanda suka buɗe wannan app ɗin, bayan kun shigo cikin YouTube channel ɗinmu, kada ku mance da subscribing da kuma liking da sharing. So ga wanda suka buɗe wannan Axiom ɗin, yana da kyau gaskiya ku fahimci cewa yadda ake aiki da shi. So shi wannan Axiom ɗin na farko kamar trading platform ne, decentralized trading platform ne wanda ya zo da features kala-kala, wanda yana da wallet ɗin shi a ciki. Sannan za ka iya analysis ta ciki, sannan za ka iya tracking ta ciki, sannan za ka iya abubuwa kamar haka. Wani zai ce, menene tracking a DEX trading? So a DEX trading akwai tracking da ake yi na wallet. For example, insider, akwai mutanen da ake ce ma insider, wanda duk zan muku bayani in our next video, ko kuma in ce a wannan bidiyon. So na farko, abin da ake ce ma insider shine wanda irin masu siyan coins immediately. Akwai wanda misali za ka ga su da zaran an yi launching coins su ake fara sanarwa, ko kuma su ne za ka gansu da top holders na wannan coins ɗin. For example, za ka ga at least suke riƙe da kusan 20 to 10% ko kuma 5% ko 10% ɗin ma na wannan token ɗin. So su mostly su ne insider. So da yawa mutanen mu, bari mu koma DEX Screener, za ku fahimta me nake nufi. Idan muka koma DEX Screener, za ku fahimta me nake nufi. So a wannan shi da ke shi ma akwai inda za ka ga top holders, amma dai ba wani a can za ka fi gani, saboda shi DEX Screener yana nuna top holders. So da farko dai shi wannan Axiom ɗin, gashi na axiom.trade. Ku taɓa link a comment section. Ga wanda bai buɗe ba, ya tabbata ya yi amfani da wannan link ɗin da na sa a comment section ko a description, ya je ya buɗe. Yana da features kala-kala, kun gani, gashi nan DEX Screener, trending pulse, duk zan muku bayani insha Allah me suke nufi. Idan ka taɓa nan wurin, za ka gan shi ya buɗe kamar haka. Akwai ɓangaren pulse, gashi nan ɓangaren migrating, ga coins nan kuna gani kala-kala. Wani zai ce duk me suke nufi? So ɗaya daga cikin daɗin amfani da wannan shi Axiom ɗin shine shi na farko abin da ya fi DEX Screener, shi DEX Screener duk wayannan irin account ɗin da kuma limit order da wasu abubuwa duk ba za ka iya sa token a ciki ba. For example, me nake nufi? Kun ga wannan yana da features kala-kala irin su perpetual earning etc. So duk yana da irin wa'innan abubuwan. Sannan ga wannan perpetual trade ne. Sannan ga wannan ɓangaren earn, ga ɓangaren irin like za ka iya inviting ɗin wani, shi mai kai ma ka samu reward. So kada ku mance ku yi amfani da link ɗin mu a comment section, a description. Idan dai kana bibiyan mu group ɗin mu na WhatsApp, insha Allah kai amfani da link ɗin mu, saboda akwai abin da yasa na ce haka. Sannan ga wayanda suke bibiyan mu a YouTube, kana kallon wannan bidiyon a YouTube, shi ma link ɗin wannan Axiom ɗin yana comment section na farko. Link na biyu kuma shine na WhatsApp group ɗin mu. So sannan shi kuma wannan Axiom ɗin yana da account. Da idan aka baka coins contract address, sai ka je Phantom Wallet ka wani pasting ka siya. So wannan immediately yana da account, da ka yi recharging ɗinsa, ka sa mai kuɗi. Duk wani coins da ka sani na decentralized trade, shi ma akwai shi a ciki, wanda zaka iya searching, saboda duk wani coins da ka gani a nan akwai shi daga fund.fun ya fito. Fun.fun shine nan ne ake fara creating ɗin coins kafin a kawo shi Raydium, wato DEX Screener kenan. Nan ne za ka ga coins a DEX Screener. So a fun.fun, wanda duk zan muku bayani a next video insha Allah. So wannan kawai yana muku introduction ne na wannan shi a wannan site ɗin, shi yasa. Yawwa, so abin da yasa nuna nan ban da komai, saboda ban yi transaction a cikin wannan account ɗin ba. So idan na nan ɓangaren nan daga sama, akwai ɓangaren wallet, gashi nan kuna gani. Idan na yi clicking akan wallet, zai nuna min gashi nan deposit and withdrawal. Deposit and withdrawal. So in za mu sa mai kuɗi, dole in za mu fara trading dole za mu sa mai kuɗi. So ba ban ce kowa ya sa kuɗi ba. Abin da nake buƙata shine ina so sai mun gama fahimtar menene DEX trading, har ma mu kawo ga inda mutum zai fara trading, har mutum ma ya sa kuɗinsa. Yawwa, so har ma mutum ya kawo ga inda zai sa kuɗinsa. So kamar yadda kuka sani, a kai tsaye za ka sa kuɗi a ciki. Na faɗa muku shi wannan yana da tsarin shi, daɗin shi shine yana da komi nashi. Akwai wallet a ciki, akwai komi da komi ta ciki. Za ka saya coins immediately kuma ka saida, kuma za ka iya sa shi limit order, kuma za ka iya siyan wannan coins ɗin a market order. So wannan shine a daɗin amfani da.
Yauwa, so wannan shine daɗin amfani da shi. Kamar yadda na faɗa muku, zaka iya sa a sayan coins a market order, limit order, ka saita shi yadda ka san kana centralized trade. Immediately zaka ce da ya kai ya kawo kaza a siya maka, kuma da ya kai kaza a siya maka. Duba da shi DEX trading, mun ce ai DEX trade yana da high transaction volume, ba kamar centralized trade bane, saboda shi a rana zaka iya ganin an yi transaction within 5 minutes kawai an samu kusan volume na 1 point something million to 3 million, kai har 1 billion ma. So duk ba abu mamaki bane a decentralized trade saboda yana da high transaction volume. So idan za mu yi recharging, kai tsaye za mu taɓa nan deposit. In ma withdrawal, misali ka yi trading ka samu profit, irin ka samu Solana irin at least 10, insha Allah duk wanda yake bibiyan mu, in Allah yadda wata rana sai ya fi ƙarfin 10 Solana, 100 Solana, 200 Solana na kansa. Za ka yi clicking akan deposit. Idan ka yi clicking akan deposit, yana da address, za ka kwafi wannan address ɗin, sai ka je a tura maka Solana a ciki. Sannan yana da contract address ɗin shi wanda za ka je ka yi saving in case, saboda gudun ma already ma account ɗinka na nan, saboda da zaran ka yi login da wannan email ɗin naka wanda ka buɗe, account ɗinka yana nan. So me dai hana mu joining wannan Axiom ɗin? Link na farko a comment section, link na biyu kuma na group ɗinmu ne na WhatsApp. Idan kana da buƙata ka yi joining, so mun samu update. So wannan shine za ka kwafa, sai ka ba ma wanda zai tura maka Solana, sai ya tura ma, sai ka fara trade. So na tabbata da yanzu dan uwa ya fahimci ina muka dosa. So nan ɓangaren kuma active position ne, irin kaman transaction da wasu activities da kai. Akwai watchlist, akwai notification, irin duk wani notification da aka ma. Nan kuma irin kaman like currency ne, so za mu iya amfani da mu iya barin shi a US dollars, US, akwai European, akwai Asian, so USD. So I think za mu iya barin shi haka ma kawai, no wani problem, saboda akwai settings da yake buƙata. A next video duk zan mana wa'innan settings ɗin, saboda akwai features, update and account and security, etc da sauransu. So abin da kake buƙata shine kai subscribing, sannan kai liking, kuma kai sharing ɗin wannan bidiyon. Wassalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Kada ku mance, duk wanda ya joining group ɗinmu na WhatsApp ya subscribing, sannan ya liking ɗin wannan, sannan ku faɗa mun ra'ayinku a comment section game da shi wannan darasin mu na farko da muka fara game da shi a wannan DEX trade ɗin. So kai kuma abin da na ce zan nuna muku kafin mu kulla tare namu, kuma ce kafin mu naɗe tabarmar namu, akwai abin da na ce zan nuna muku. Wannan abun, misali kamar da na faɗa muku, shi wannan immediately zaka iya siyan coins. Kun gani, misali mun kaddara mun riga mun sai sa SOL a wallet ɗinmu, kai tsaye zamu iya siya ma kai tsaye immediately. Ina ciki sai naga kai wannan chart ɗin ya mun, wannan coins ɗin ya mun, kai tsaye zan clicking akan 0.1, immediately za a siya mun. Sannan ma in ina ganin cewa in ya kawo wani mataki zai iya yi tsada, zan iya taɓa nan instant in sa shi a limit order kamar haka. Zan iya cewa idan ya sauko da 50%, kuna gani, kun ga abun nan, kun ga wani yellow na yawo, kun ga wani yellow, ga wani yellow limit order na yawo. Zan iya cewa idan ya sauko da percent kaza a siya mun, a siya mun. Sannan zan iya cewa idan ya kawo da percent kaza a siyar mun. So wannan duk ba wani abun mamaki ba ne. Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum. Anas Bidiyo, insha Allah duk za ku fahimci yadda ake aiki da wa'innan abubuwan, ba wani wahala bane da su, kawai mai da hankali ne. Wassalamu alaikum, haɗa next video.